Kafin mu je zuwa ga gwamnati, mu zo zuwa ga sarakuna. Alhamdulillah, wannan shine ba karon farko ba na sha magana kan sarakunan ƙasar nan. Cewa sarakunan ƙasar nan sun fitar da kansu a matsayin sarakunan musulunci, sai suka mai da kansu traditional rulers, su sarakuna ne na gargajiya. Shehu Ɗan Fodiyo ba sarkin gargajiya ba ne. Abdullahi Gwandu ba sarkin gargajiya ba ne, sarakuna ne na musulunci. To me yasa ku sarakuna kuka mai da kanku sarakunan gargajiya, alhali wannan zuriyan gidan kuke ci, da shi kuke tutiya? Me yasa kuka mai da kanku sarakunan gargajiya? Har yanzu sun gagara ba da amsa. Abu na biyu da na taɓa yi, na taɓa magana a kai, na ce duk cutan da ake wa talaka a ƙasar nan da zaluncin da ake wa talaka, akwai hannun sarakunan gargajiya. Ta ina ne hannunsu? Wajen ba sa gaya ma gwamnoninsu gaskiya. Za ka ga gwamna yana zalunci, amma ga sarkin gargajiya yana yabonsa. Bini-bini ya yi rawani ya je gidansa, a gyara masa fadansa, palace ɗinsa, a ɗauki babban mota a bashi da kuɗin talakawa, shi kenan. Ko ba ka suke yi ba ne? Talakawan suna cikin ƙunci, ƙaƙa na kayi, ana zaluntansu, ana ɗebe kuɗinsu, ana sata, sun yi gom, ba sa magana. Ko a ƙungiyancen su an kaje yaban gwamnan sa ka je na yi. Shi ma wannan sarkin Gobir ɗin, ai Allah ya jarrabe shi. Na ji maganarsa da yake ta yaban gwamnan Sokoton da taron da suka yi, yana ta yabonsa, yana ta yabonsa, ya kawo tsaro, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo. Ku je ku koma da ku gani inda yake ta yabonsa, yana ta yabon gwamna, yana kare shi, yana ta yabo, yana ce ya kawo tsaro, ya kawo kaza, ya kawo kaza. To ga tsaron da ya kawo ta faɗi a kanka. Eh? Ka kwana wajen 20 ba a je aka ceto ka ba. Kwana 20 a jeji, sanyi bai ishe ka ba, ruwa bai ishe ka ba, labu dakacin damunan nan. Ga shekaru, ga shekaru. Miliyan 100 nawa take a gwamnati, balle miliyan 60 da mashin biyar nawa take? In 'ya'yansu ne ko matansu ne, za su bar su kwana 20 cikin wannan sanyi? In 'ya'yansu ne ko matansu ne ko wani na jikinsu ne? Sun mai da ku banza, amma ku kuna mutunta su? Mutum mai daraja sanda ta ɗaya, kwana 20 da wani abu kan miliyan 100 kuma sun yanke fixed amount. Yau da a ce sun yi shiru sun ƙi magana, kaga ba da, amma sun yi magana. A kawo, a kawo, a kawo, har suka ba da deadline. Suka ce magana ya ƙare yanzu, communication ya ƙare. In ba ku kawo rana kaza sai dai ku zo ku ɗauki gawansa. To sun kashe masu hana gawan. Jihar da akwai gwamna, akwai sarkin musulmi a ciki. Akwai sarkin musulmi. Duk a kasa kuɓutar da shi har a kai ga wannan. An nuno shi jina-jina, sun dake shi yana aman jini. Ga ɗansa cikin sarƙa. Duk wannan bai sa duk yadda za a kuɓutar da rayuwar wannan bawan Allah ba. To jarraba ne ya samu. Ya samu jarrabawa. Ya samu jarrabawa. Miliyan 100 ko miliyan 60? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sarakuna, ku ji tsoron Allah. Ku fito ku nemi haƙƙinku, ku nema ma talakawa haƙƙinsu. Har yanzu kuna da daraja a idon al'umma. Amma darajanku ta fara tafiya fa. In dai ana haka, ta fara tafiya. Sai sa za ka ga gwamna ya zo ya cire sarkin gargajiya, talakawa ba ruwansu. Saboda sun fara dawowa daga rakiyarsu. Wadda gwamnoni nan ku suka zo suka samu akan wannan kujerar. Ko ba ku suka samu ba ne? Kai da zaka shekara 4 ko shekara 8 cin taliyan ya ƙare? Shi fa the whole life ne, iya rayuwansa ne.
Forever, in ba mutuwa yayi ba. Har aka sarakuna, ai a wannan abun ma da ya faru yanzu, me ya kamata sarakunan gargajiya su yi? Ai dan uwansu ne mai daraja ta ɗaya ta ƙwalolo kashe, me ya kamata su yi? Su haɗa kai su ce ba su yadda ba. In wajen shugaban ƙasa za su je, su je. In wajen gwamnan jihar za su je, su je. In sarkin musulmi za su je, su je. Su haɗu gabaki ɗaya, su ƙwato 'yancinsu. Don abin da ya ci sarkin Gobir su ma zai iya cin su. Sarakuna nawa ne aka kama? Ai ba shi kaɗai ba ne. Akwai wanda nan aka kan hanyar Zari aka kai masa hari, da kyar ya sha da ƙafa ya shiga jeji. Ba sarkin ina. Dama turma na nan da ba kun manta yi ba. Za su je taro? Ya je taro? A nan Neja me ya faru? Saboda haka wannan guguwan za ta kawo gare ku, tana ta ma kawo. Kar ya zanto ba ku nema wa kanku haƙƙinku ba, ba ku nema ma talakawanku ba. Waɗannan 'yan siyasan ba su ɗauke ku da daraja ba. Suna amfani da ku ne ku ja hankalin talakawa su jefa musu ƙuri'a. Su kawo maka ɗan courtesy visit, su ɗan zo da ɗan kuɗinsu a cikin jaka, a ce fada ba a zuwa hannu banza, su ajiye, su tafi. Shikenan. Kuna saba musu kuma su ce sun cire ka. Kansila ya fi ka daraja, ciyaman da ga mai fi sarki mai daraja, mai sanda ta ɗaya daraja. Wallahi, abin akwai abin bakin ciki wallahi. Wallahi. Shehu Dan Fodiyo ya bar muku gado, amma wannan gado da ya bar muku, ba ku riƙe shanu bibi ba. Wala da kun riƙe gadon da Shehu Dan Fodiyo ya muku, da izzan ku da darajan ku ta ƙaru, da ba wanda ma sai taɓa ku. Da ba wanda sai taɓa ku. Talaka ma ba za su yadda ba a cire ku. Wani gwamna ɗan siyasa ya zo rana ɗaya ya cire sarki mai sanda ta ɗaya, wala da talakawa ba za su yadda ba. To amma aikin da aka ɗora muku, gadon da aka ba ku, kun yi watsi da shi. Yau kowane sarki so yake a bashi zungureriyar mota, a gyara masa fadansa. Ko ba shi ba ne? Su zo suna yabonsu. Gaskiya wannan akwai sakel. Wannan gaskiya ce, gaskiya tana da ɗaci, amma dole a faɗe ta, ya zama wajibi ne a faɗe ta. Haka sarakunan gargajiya suna da laifi a wannan ɓangaren. Don har yanzu a ƙungiyance ba mu ji me suka yi ba kan wannan, don su aka yi wannan wulaƙancin, ko ba su aka yi ba? Ai an yi mana wulaƙanci, amma ya fi shafan su. Ba dubi darajar su ba, ba dubi cewa su iyayen ƙasa ba ne, ba lura cewa suna shugabancin wata al'umma ce ba, ba lura da haka ba. Har za a nuno mutum, a iya nuna shi gashi nan yana roƙo, yana roƙo, yana cewa da ƴan uwa na jiki da wanda ma ba ƴan uwa ba, lokaci yayi a taimaka masa. Lokaci yayi, haka yake faɗa. Ya ce in kuka bari muka wuce, gawan mu ma ba da a samu ba. Ya ma faɗa da bakinsa. To kaga gashi gawan nasu an rasa. Gashi gawan nasu an rasa. Sai da aka yi masa salatul ga'ib. Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, aiki ya samu 'yan madakila.
Aiki ya samu 'yan madakhila, ƙungiyar madakhila.
Tunda su ne masu kare shugabanni.
Masu kare shugabanni.
Gashi an kashe shugaba daga cikin shugabanni.
Gashi an kai shugaba cikin shugabannin.
Su fito su yi magana.
Su fito su yi magana? Munafukai ba za su yi magana ba. Munafukai ba za su yi magana ba. Ai munafukai ne waɗannan. Ba za su taɓa yin magana ba. Ba sa magana su. Su duk ɓarnar da za a yi, in dai yana da ɗan wani muƙamin gwamnati, to ba a magana. Haka ƙungiyar madakhila take tafiya. Maɓarnata.
Ai malam, wannan sarkin ma ya ɗan fi kusa da addini. Tunda wanda abin da ya kawo shi musulunci ne a tarihi. Tunda Shehu Usmanu Dan Shi ya fi cancanta ma a ce sun fito sun yi magana.
Shehu Dan Fodiyo. Ha? Sun yi magana? To sun yi magana, kwangilan da aka ba su ba su aiwatar ba, da a biya su ne? It's a contract. Su ba abin da suke kare sai azzalumai. Yanzu haka nan ni maganar da nake a wurinsu, yanzu haka ni ɗan tawaye ne. Yadda suka ja baki suka yi gom, to mu ma mu yi gom. Azzalumai su cika ransu, ba babbaka, ba mai musu inkari, ba mai faɗakar da su. Yawwa, to yayi daidai. Su kashe, a kashe duk wanda da a kashe ta zalunci, a yi shiru. Yawwa, to yayi daidai kenan. Ana da'a wa amirul mu'minina kenan.
Ana da'a wa umara, ana da'a wa shugabanni. Ana da'a wa shugabanni. Su sun ƙi magana, mu ma kuma kar mu yi magana. Kai Allah wadan wannan shegiyar ƙungiya Madakhila. Amma insha Allah ƙarshen ta ya zo. A ƙarshen ta ya zo. Ai jama'a sun fahimce su. Baka ji comment da ake a kansu ba? Ai zuwa gaba sai wani ma ya ji kunya ya fito ya ce shi dan wannan ƙungiyar ce insha Allah. An kama hanya. Yawa. Mu dai ba da mu ba, gada a makabarta. Ba da mu ba wallahi. Kuma duk abin da ku faɗa ku je ku faɗa. Ba zagi ban akwai abin da fi zagi ku je ku yi. Dama shi kuka iya. Shi kuka iya. Ba ilimi ba ne, tsagiranci ne. Yawa, tsagiranci ne. Yawa. Allah ji kan Malam Jafar lokacin da aka yi wa musulminmu kisan wulaƙanci a Lagos, Area Boys suka musu wulaƙanci a ƙarƙashin lokacin wannan shine gwamna shugaban ƙasa na yanzu. Jafar ya fito ya yi huɗuba mai zafi, mai zafi, ya nuna kishinsa da arewa da 'yan arewa da musulunci. Waɗannan asararrun sai suka fito suna cewa ɗan tawaye ne, ɗan ta'adda. Wai Malam Jafar wai ya yi shiru, me yasa bai yi shiru ba? Wai ai zuga mutane yake. Ba irin wannan ne da raina ya ɓaci na ce masa idan mu zuga ɗin ba, ba irinsa ba ne ko ba shi ba ne? Da raina ya ɓaci